Me yasa Isra'ila ke kai hare-hare kan Siriya? Tun bayan da 'yan tawaye suka kifar da gwamnatin Assad, Isra'ila ta kai ɗaruruwan hare-hare a ƙasar ta sama. Isra'ila tana ikirarin cewa tana yin haka ne domin hana makamai masu guba da sauran makamai fadawa hannun masu tsatsauran ra'ayi yayin da 'yan tawaye na Siriya ke karɓar iko. Isra'ila tana cewa ta kai hari kan sansanonin jiragen ruwa, filayen jirgin sama, rumbunan ajiyar makamai da kuma cibiyoyin bincike. Tana ikirarin yin hakan ne domin kare al'ummarta da kuma tabbatar da tsaro ga yankinta daga hare-hare. A baya, dakarun Assad da 'yan tawaye sun yi amfani da sinadaran sarin da chlorine wanda ya yi sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane. Yanzu rundunar tsaron Isra'ila ta tura dakarunta zuwa yankin tudun mun tsira na yankin tudun Golan. Har ma sun ce sun wuce nan. Ƙasashen Larabawa da kuma na Turawa da dama sun soki matakin. Suna ganin cewa Isra'ila tana ƙoƙarin faɗaɗa yankunan da take iko da su ne tare da ƙarfafa ƙarfinta a yankin. Amma yanzu Isra'ila tana jaddada cewa mamayar da take yi na ɗan lokaci ne, kuma janyewar tata ta dogara ne da martanin 'yan tawayen Siriya da kuma gwamnatin da za a kafa. Amma yawancin ƙasashen duniya ba su amince da mamayar da Isra'ila ta yi wa yankin ba a 1981 ko matsugunan da ta kafa. Kuma wasu masana suna ganin cewa Isra'ila tana amfani da wannan damar ne don karya daɗaɗɗiyar abokiyar gabarta.